Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu muke samun wani rahoto wanda jaridar wato TR ko RT ta ƙasar Rasha ta wallafa abin da ya faru a Amurka. Wata 'yar takarar majalisa da ke jihar Texas ta yi wani mummunan ɓaci ko ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da take wato campaign na zaɓenta, inda take cewa tana kira ga mutane su yi ƙoƙari su kawar da ko su fitar da dattin musulmi ko musulunci ko dauɗa, domin suna kallon musulunci a matsayin dauɗa, su fitar da shi daga ƙasarsu ko daga jiharsu ta Texas. In sun zaɓe ta, za ta yi duk mai yiwuwa ta tabbatar da cewa ta tsare wato yaransu. Kamar tana kira ga su masu zaɓen su zaɓe ta ko don su tseratar da ƙananan yaransu daga fyaɗe, ko don su tseratar da ƙananan yaransu daga fyaɗe, wanda ta kama sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan cewa shi ne yake yin wannan fyaɗe ɗin, da sunan saboda dogaranta na wancan hadisi da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyida Aisha tana da shekara wato 6, ya kuma tare da ita tana da shekara 9. Wannan hadisi yana nan, shine hadisin da kowane lokaci muke ta faɗa da shi, muke ta faɗa da shi. To yau gashi dai kun gani, abu ya fito ƙuru-ƙuru. Yau ba wanda ya isa yanzu ya hukunta waye zai taɓa darajar Manzon Allah, saboda a cikin hadisai ne aka taɓa darajar annabin. Duka waɗannan maganganu, wallahi azim, maganganun da aka yi na cin mutuncin Manzon Allah a cikin hadisan nan, yan uwa, wallahi ba a taɓa samun wani mutum a duniya a yau da muka sani da ya fito yayi wa annabi ɓatanci irin wannan ba. To sun gane, sun fahimci yadda abubuwan suke yanzu, kawai za su riga ɗauko hadisanmu ne suna wato zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Kun ga dai a Najeriya kwanaki haka aka kawo irin wannan rahotanni, wasu mutane sun fito suna wa'azi, suna cewa ba za su yi addini na shan jini, addini na ƙwacen matan mutane, addini na season ɗin mata, na raping, na waye ba. Duka wannan kalmar ana tura ta ga janibi mai tsarki, shine janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko maganganun nan ga su nan daɓa-daɓa, ko ina ka gifta a cikin hadisan nan su zaka gani. Wannan hadisi yana nan a farko-farko cewa ga abin da ya faru Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko shekaran jiya na yi magana kan wannan hadisin, nake cewa ka lissafa kai ma kanka, ka lissafo, ka kallo ɗan uwanka ko ka nuno ko kuma ka tuno wani dattijo a unguwa mai shekara 55 ko da shida, a ce maka wannan dattijo shine zai auri yarinya ƙanƙanuwa 'yar shekara 6, 'yar shekara 6 fa ɗan uwa. Ka auno da kanka, ka lissafo ƙanwarka, ka lissafo 'yarka, ka lissafo kowane ne na kusa da kai, za ka ganta ga ta nan ƙarama ce 'yar shekara 6. Sannan ka duba 'yar shekara 9 ita ma, ku kalle ta tsaf za ku gani. Ba sai ka kalla a wani guri ba, kalla a maƙotanku, kalla a ko'ina. A ce wannan 'yar shekara 9 da kake kallo da idonka yanzu, a ce ita ce babban mutum ɗin shekara 55 ko da shida zai zauna da ita a matsayin matarsa, zai tare da ita a matsayin matarsa. Wannan wani irin dattijo ne? Ya sunan wannan dattijon a wurinka? Anya ba za ka kalle shi da daraja? Anya ko an unguwarku yake za ka ƙara gaishe shi? In ƙimarsa ta kai 1000, za a samu guda ɗaya yanzu a tare da shi? To wannan shine fa abin da suke ƙalawa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine abin da suke ɗorawa a janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da suke ɗorawa a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, maganar ta yi nisan da fa ta wuce duka yadda ake tunaninta. Za ku ga kowane lokaci ina nacewa akan mu dage, mu dage, mu yi abin da za mu yi, mu tabbatar da mun kare wannan annabi, mu tabbatar da mun kare wannan addini, mu tabbatar da mun ɗauko littattafan nan, mun ciro abubuwan da suke na gaskiya, mun yi watsi da abubuwan da suke ba na gaskiya ba. To yanzu dai gashi nan ina ta kawo misalai. To yanzu dai gashi misalai, yau an zo, yau Manzon Allah ake kalla a hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, wayyo Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya isa. Yau, yau, wai yau.
Muna raye, muna raye, muna duniya ake yin wannan abu. Yau annabinmu ne abin kamawa, yau annabinmu ne kowa shi ga dama, shi mutuncinsa shine ya zama, wato shine ya zama abin banza, kowa ya taɓa taka. Ga mu mun kai biliyoyi a duniya, ba mu da amfani. Mun kasa kare annabinmu, mun kasa ba annabinmu kariya. Ba abin da ke cikin mu sai munafurci, ba abin da ke cikin mu sai munafurci. Yaya za a yi a tsaftace wannan hadisai? Yaya za a yi a kore manzon Allah wa'annan hadisai? In ka zo gurin wannan sai munafunci ya taso, sai munafunci ya motsa. Wa'annan hadisan hadisan ƙarya ne, hadisan ƙarya ne, hadisan ƙarya ne. Kuma ko da islahi da istilahi ma na hadisan kansu, su da kansu sun rushe hadisan, sun rushe wannan hadisin. Misali, na yi wannan karatun, ƙara maimaitawa dai zan yi saboda ya ƙara zuwa kan gaba, kar jama'a su manta. Ita wacce ake cewa an aura sai da Aisha, an aure ta tana shekara 6, aka tare tana shekara 9. To tarihi abin da ya nuna shi ne, zan ƙara maimaitawa don na yi wannan karatun. Sai da Aisha tana da yayarta wato Asma'u. Da ita da Asma'un nan akwai tazara ta shekara 10 tsakaninsu. Akwai tazara ta shekara 10 a tsakaninsu. Akwai tazara ta shekara 10 tsakaninsu. Wannan duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan. Sannan lokacin da aka yi hijira, sanda aka yi hijira wato daga Makka zuwa Madina, sanda aka yi wannan hijirar, a Sayyida Asma'u tana da shekara 20, tana da shekara 27. Yan uwa ku riƙe wannan. Wannan hata Ibn Sa'd a cikin At-Tabaqat ya kawo, juz'i na 8, shafi na 100, shafi na 55, shafi na 58, 59, ya kawo cewa an yi hijira Asma'u tana da shekara wato 27. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo littafinsa a cikin littafinsa Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 4, shafi na 250 da shafi na 228 zuwa shafi na 235, shi ma ya kawo cewa Asma'u tana da shekara 27 aka yi hijira. Imamu Zahabi mai littafin Siyaru shi ma ya kawo a cikin juzu'i na 2, shafi na 287, 288. Hatta Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo a cikin juzu'i na 3, shafi na 245 cewa Aisha ta girmi Sayyida Asma'u ta girmi Sayyida Aisha da shekara 10. Sannan an yi hijirar daga Makka zuwa Madina a lokacin Sayyida Asma'u tana da shekara 27. To yanzu sai ku duba, Asma'u na da shekara 27. Asma'u na da shekara 27 aka yi hijira. Ba auren sai da Aisha ba sai da aka yi hijira da shekara 2. To kun ga anan a lokacin da aka yi hijira sai da Aisha tana da shekara nawa kenan? Sai yau kwashe shekara 10 a cikin shekara 27, tunda kowa ya gamsu cewa tsakanin Aisha da Asma'u akwai shekara 10. In ka kwashe shekara 10 a cikin 27, za ka samu shekara 17. Ko a lokacin ma kafin a auren sai da Aisha tana da shekara 27. An fahimce ni? Saboda haka yaushe ne kuma aka yi wannan aure? An yi wannan aure bayan shekara 2 da hijira. Bayan shekara 2 da hijira aka yi wannan aure. An yi auren bayan shekara 2 da hijira. Ina hujjar wannan? Ibn Sa'd cikin Tabaqatul Kubra, a duba juz'i na 8, shafi na wancan shafi dai, shafi na 58, 59, a nan ya faɗi cewa bayan hijira da shekara 2 ne aka yi auren Sayyida Aisha. Haka Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Isaba fi ta'rif fi tamyiz sahaba, juz'i na 4, shafi na 250 da 228. Sai Imam Zahabi a cikin Siyaru min Alamin Nubala, juz'i na 2, shafi na 287, 88, duka sun kawo cewa tazarar da ke tsakanin sai an yi auren sai da Aisha Bayan hijira da shekara 2. Ibn Kathir, Albidaya wan Nihaya, juz'i na 3, shafi na 245, ya kawo wannan magana, inda yake cewa an yi wannan aure wanda a wannan aure an samu cewa shekara 2 bayan hijira aka yi wannan aure. Hujjar da ban bayar ba shine wato tazarar da ke tsakanin Sayyida Aisha da Sayyida Asma'u ita ce shekara 10. Ita ma a duba Ɗabaqatul Kubra ɗin, Ibn Sa'ad ya kawo a cikin littafinsa Ɗabaqatul Kubra, juz'i na 8, shafi na 100, shafi na 68 zuwa shafi na 69. Ibn Hajar ya kawo a cikin littafinsa Isaba fi Tamyiz Sahaba a cikin juz'i na 4, shafi na 35 da kuma shafi na 235 da kuma shafi na 671. Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyaru, juz'i na 2, shafi na 295 da kuma shafi na 296. Duka waɗannan sun kawo cewa sai da Aisha tsakaninsu da Asma'u shekara 10. Sannan kuma da aka zo garin Madina hijira, a lokacin sai da Asma'u tana da shekara 27. Idan kuma ba a yi auren ba tsakanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Aisha har sai da aka yi hijira da shekara 2. Kenan in mun kwashe shekara 10 a cikin shekara 27 na hijira bayan hijira na Asma'u, za mu samu sai da Aisha tana da shekara nawa? Tana da shekara 17. Idan mun ƙara shekara 2 wanda ke tsakanin wato hijira da kuma aure, za a samu akwai shekara 2. To in ka ƙara ta a cikin 17 zai baka shekara 19 daidai. Saboda haka Annabi sallam ya auri sai da Aisha tana shekara 19 daidai sannan ya aure ta. Wancan ruwayoyi da suke cewa sai da Aisha an aure tana shekara 6, tana da shekara 9 aka tare ita, wannan ruwayoyi ne ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Babu wannan ruwayar. Kowa ya rawace ta ƙarya yake yi, kowa ya rawace ta ƙarya yake yi, kowa ya rawace ta na ce mai ƙarya yake yi. Manzon Allah bai yi wannan auren ba, manzon Allah bai yi wannan auren ba. Yau gashi da wannan auren ake kama mutuncin manzon Allah ana yagawa, kuma ba mu da yadda zamu. Shine kullun abin da muke cewa, ku tashi mu yaƙi wayannan hadisan, ku tashi mu yaƙi wayannan gurɓatun hadisan. Maƙiya sun sako su ne don su ci mutuncin annabinmu, don su kera alfarma annabinmu. Yau muna raye mu ne biliyan, kusan biliyan 3 musulmi, amma annabinmu ne ake kamawa, ake ciwo mutunci, ake yaga alfarmarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me za mu ce wa Allah? Me za mu gaya wa Allah? Malamai, me za ku gaya wa Allah? Malamai, yau in kun ga wannan bidiyon, kun ga wannan abin, me za ku ce wa Allah? Mu da muka fito muna cewa wannan hadisi ƙarya ne, tun da ne wancan karatun na gaya muku irin challenge da na fuskanta da malamai. Na faɗa muku? An faɗa muku ba. Na faɗa muku inda suka yi min waya akan malamai, malamai suka riƙa yi min waya kan sai lalle lalle sun kare Bukhari, saboda na ce Bukhari ƙarya yake yi. Amma yau gashi an fito da kimar annabi ana yagawa. Me za su ce kan wannan? Gurin da ba a san a zo din gashi an zo. Kuma dama mu tuntuni mun gani rubuce-rubuce, littattafai sun buga, sun yi nisa suna kallon manzon Allah mu su ne mana wani wato wani irin kallo, la haula wala quwwata illa billahi alil azim. Me za mu ce wa Allah? Wallahi waɗanda za a fara gani a cikin wuta, waɗanda za a fara gani a cikin wuta, wallahi malamai ne. Wallahi waɗanda za a fara gani a cikin wuta a wannan lokacin, wallahi malamai ne. Wallahi malamai ne. Wallahi malamai ne. Idan ba za ku fito ku yi wannan aikin ba, ku ajiye duk abin da kuke ku dawo ku yi wannan aikin na kare manzon Allah. Ku koma cikin hadisai, duk abin da ku ga bai dace da manzon Allah ba, ku ce wannan ba ku yarda da shi ba. Idan kimarsa ba da tsaya ba, ku ta ku tsayawa za ta yi. Mambarin da kuke zama ba mambarin sa ba ne ba. Idan ya zama ba shi da alfarma, ku alfarma za ku yi. Ku alfarma za ku yi, ko da ma kun ɗago kwangila aikin ya ƙasa ne. Wannan shine abin da nake kowane lokaci muke jiran hankalin mutane su gane me muke yi. To yau gashi ta zo ƙwalƙuwar daka. Yau an fara kama sunansa ana zagi. Ba zagi ma irin normal zagi ba, zagin dan amma kai ko ni aka yi ba zan bacci ba yau. Yau shi aka yi wa ruhin manzon Allah. Kuma masoya suna zaune suna bacci, san me yake faruwa ba. Ga matsalar na a cikin littafansu, amma sun kasa yaƙarta. Sun kasa yaƙar wannan matsalar. Sun kasa yaƙarta, sun kasa yaƙarta.
Ko mun ce muna son manzon Allah, da gaske muke yi? Mu fito mu yaƙi, kowane suna za a gaya mana a gaya mana, kowane irin suna za a faɗa mana a faɗa mana. Ina laifi? Ya za a yi? Ina amfanin mutuncin ba annabi bi kima ba? Akwai wani mutunci da muke da shi idan aka waiwaya aka zo wato ana keta alfarma, ana keta mutuncin manzon Allah? Me kuma ya rage mana? Me ya kuma ya rage mana? Me ya kuma ya rage mana? Idan annabin mu yau ya zama a duniya ana yaga shi, to wani mutunci kuma muke da shi mu? Wasu kima muke ita mu? Wasu kima ce a tare da mu kuma? Sun sako mu gaba. Ya kamata mu gane aikin da muke gaba, aikin da ke gaban mu ta kowane angle. Sai an farka jama'a, sai an farka daga wannan suman da ake ciki. Wallahi azim, wallahi azim, idan ba mu yi wani abu kan wannan abin da ake ba, idan ba mu fito mun canza sulobin karatunmu ba, na faɗa muku malamai, wannan lokacin na walkaffu fi ma shajara bainahum ta wuce. Wannan lokacin ta wuce. In wancan sun samu uzuri, to ku ba ku da shi. Su ma ba su iya tabbatar da sun sai da suka rubuta. Yau da ba su rubuta makaranta, amma karantawa kawai saboda son zuciya na malamai da son duniya sun kasa yi. Su karanta wa malamansu, su karanta wa ɗalibansu, su nusar da su masifar da ake fuskanta yanzu, inda aka tunkara, ramin da aka tunkara ba su iya ba saboda son duniya da son zuciya. In an zo za a yi wani motsi, su ake ba kuɗi su karɓe, su suke wa malaman nan addu'o'i, su suke idan wato shugabanni sun yi sata, su waye suke zuwa su malaman nan ne suke musu addu'a. Wallahi Ubangiji in ya tashi karkadarsa, in ya tashi dukan kowa, wallahi al'azim ba zai ji kunya kowa ba, domin inna Allah la yastahi min al-haq. Allah baya jin kunya gaskiya. Kuma gyaran Allah yana nan tahowa, zai daki kowa na ɓangare, duk girman ka kuma kowa ya kai. Na sha faɗa, ku daina, ku daina, ku daina, ku daina. Wannan duniya ba ta jiya bace ba. Kowa ya abin da yake so. Lalle Ubangiji in ya dashi wa wayan mutane, wallahi al'azim in ya kwanto wani bala'in, kowa ba zai iya magana ba. Annabin da shi muke kamun kafa da shi, Allah shi ke kallo ki ƙyale mu, alfarmarsa ke kallo. Yau mun ƙyale alfarmarsa ta zama banza. In mun fito muna magana, wannan hadisin ba haka ba ne, wannan hadisin ba haka ba ne, wannan hadisin ba haka ba ne, saboda san rai na wani mutum, na wasu mutane kawai, saboda wasu wane su wane su wane, sai a ce a'a, ba haka ba ne ba. Kun gwammace mu rufa wa Buhari asiri, kun gwammace mu rufa wa wasu sahabbai asiri, amma mu keta farin manzon Allah mu bari kuma kowace ka ta ya wuce? Wallahi ba za mu bari ba. Wallahi, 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 ina ƙara maimaitawa yan uwa, wallahi ba za mu bari ba. In kowa zai rage a wannan filin sai ni kadai, wallahi al'azim sai dai in mutu akan wannan hanyar. Zan ta kare manzon Allah da numfashi na, zan ta kare manzon Allah da raina, zan ta kare manzon Allah har sai ran ya fita. Idan kuma ina da masoya, in ina da magoya ba, in ina da masoya waɗanda za su yi bi wannan hanyar, to mu zo mu ɗauka. Wannan shine hanyar Allah. Duk wani abu da ka sani jefar da shi, nan ce hanyar Allah. Ba wa annabin kariya. Lokacin kulewa a ɗaki a tarbi ya ƙare, ka fito kai aiki. Ka fara da 'yan uwanka, ka fara da iyayenka, ka fara da maƙotanka, ka fara da komai, ka fara kare manzon Allah. Ku fara kare manzon Allah, ku fara kare manzon Allah, ku fara kare manzon Allah, domin mummunar guguwa tana tahowa. Hankali a hankali a hankali a hankali ana nuna mana kimar annabin ba kowa bace. Zagin annabin ya fara zama salamun a cikin zukatanmu, baya daga mana hankali, saboda yau amma gobe amma jibi amma gata amma kuma biyan sa ake yi, ɗaukar nauyin sa ake yi, ikirarsa aka yi. Mun zauna muna zaune, waye zai mana aikin? Mu fito mu kare addinin mu, mu fito mu kare addinin mu, mu fito mu kare annabin mu, mu fito mu kare annabin mu, mu fito mu kare annabin mu. Allah shine zai kare annabinsa, amma ya ga yunkurin mu akai. Wallahi tallahi idan bai ga yunkurin mu ba muka motse ya fito ya kare annabinsa, to kuma gobe ma iya zuwa mu ce Allah ya mana abu dan ya mana abu dan wannan annabin. Za mu lahira fa, za mu je lahira fa. Muna neman aljanna Allah fa, muna neman yadda Allah fa. Wannan aljanna da yadda tawaye ne, rahama tawaye ne. Allah mun gode maka.